Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi da yardar Allah. Indai namiji saurayi ne kai, kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma itan tana nuna ma ba ta wani son ka, tana nuna maka ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, in ka mata magana a WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta izuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son ta ne da aure, ka tabbata tsakaninka har ga Allah aurenta za ka yi, amma kuma itan sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja ma aji, tana jujjuya ma baya. In ka kira ta a waya ma sai ta ga dama take ɗauka. In ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta ga dama take kula ka. Ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ga dama take zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma itan gabaki ɗaya tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Wannan mujarrabin sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Ko kuma kai ne namiji saurayi, kana soyayya da budurwarka, kana son ta, tana son ka, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna yana son ta, ta karkata kan wancan, kai kuma take neman rabuwa da kai. To in har kana so ka mallake ta don hankalinta ya dawo kanka ta rabu da wancan, yi wannan sirrin. Ko kuma kana soyayya da budurwarka, kana son ta, tana son ka, lokaci ɗaya kawai sai ta juya ma baya, ka yi ka yi ku daidaita amma ta ƙi. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka maido da hankalinta kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Sai dai in namiji saurayi ba ka yi wannan sirrin ba, amma in dai ka yi shi akan budurwarka, to za ka mallake ta, za ka janyo hankalinta kanka, za ka janyo ra'ayinta zuwa gare ka. Son ka da ƙaunarka zai shiga cikin zuciyarta insha Allahu ta'ala. Shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin, to da farko za ka samo farar takarda, za ka samo tawada, za ka samo alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, kai ma haka za ka rubuta shi a jikin farar takarda. Za ka ga tsakiyan hatimin nan ba a sa komai ba, to kai za ka saka sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. To bayan ka saka sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, To za ka ajiye ta ne sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n daren nan yayi, sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka tashi ka yi alwalan nan, za ka zo ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Bayan ka yi sallama za ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka ɗauko wannan layi sai ka ɗaura ta a saman carbinka, sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Yasin wal Qur'anil Hakim da niyyar Allah budurwata wance Allah ka mallaka min ita. Allah ka janyo min hankalinta kaina, Allah ka janyo min ra'ayinta zuwa gare ni. Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata." Sai ka yi wuridin Yasin wal Qur'anil Hakim 1111. To za ka yi shi ne kullum tsawon kwana 7. Kullum za ka yi tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ka je jikin randa ta ƙasa sai ka tona rami sai ka binne ta. Wannan sirri in dai ka yi shi akan budurwarka, to ko da ace ba ta son ka ma, za ka ga yadda za ta so ka, za ka ga yadda za ta riƙa nuna ma soyayya da ƙauna in sha Allah.